Mun yi magana akwai tsutsotsin da suke shiga cikin jini, akwai wanda suke shiga zuciya, akwai wanda suke tafiya ido, akwai wanda suke tafiya a cikin nama, cikin naman mutum kenan ko kuma cikin naman dabbar, akwai wanda suke zama a cikin ciki wanda su suka fi yawa, akwai wanda suke zuwa hanta, akwai wanda suke shiga ƙwaƙwalwa ma. To yau za mu ɗan tattauna, ko na ce za mu ci gaba da tattaunawarmu da muka fara makon da ya gabata, wato a kan batun tsutsotsi da suke a jikin dabbobi wanda suke iya tasiri ga ɗan adam. Ma'ana in ɗan adam ya yi mu'amala da dabban nan da take ɗauke da wannan tsutsar, ko ya ci naman ko kuma ƙwan tsutsan nan ko wani abu nan ya shiga cikin jikin ɗan adam, ko yana da ɗan rauni a hannu da sauransu da waye, shi ma zai iya ɗaukan wannan tsutsar wanda za ta iya masa tasiri a jiki ta haifar masa da matsala. Kamar yadda muka yi bayani makon da ya gabata, akwai tsutsotsin nan kala-kala ne, akwai tsutsotsin da iya dabbobi suke illatawa, akwai kuma tsutsotsin da su ma they are zoonotic, ma'ana ɗan adam za su iya haifar da tasiri wato illa ga bil'adama. So duk da mun yi bayani cewa tsutsotsin nan ya danganta da ina ma suke, ina ne predilection site ɗinsu, ma'ana ina ne inda suke zama a cikin jiki in sun shiga a ɗan adam ko kuma a dabba. Mun yi magana akwai tsutsotsin da suke shiga cikin jini, akwai wanda suke shiga zuciya, akwai wanda suke tafiya ido, akwai wanda suke tafiya a cikin nama, cikin naman mutum kenan ko kuma cikin naman dabbar, akwai wanda suke zama a cikin ciki wanda su suka fi yawa, akwai wanda suke zuwa hanta, akwai wanda suke shiga ƙwaƙwalwa ma. So wannan makon da ya gabata mun yi bayanin wannan. So abin da nake so na ɗan ƙara a kai shine ta yaya wannan tsutsotsin suke yaɗuwa ko kuma wannan matsalar take yaɗuwa a cikin al'umma. Kamar yadda muka yi bayani, tsutsotsin nan a cikin dabbobi ake samun su. To ta yaya? Ɗaya daga ciki shine mun yi bayanin cewa tsutsotsin nan suna da matakin rayuwa kala-kala. Akwai tsutsotsin da matakin rayuwarsu sau uku ne, ma'ana da ƙwai da kuma ɗan kaman jaririnsu kenan sai kuma manyansu. Akwai waɗanda matakin jarirantakarsu kala biyu ce, akwai 'yar farko-farko akwai ta biyu. So suna da mataki a kala na rayuwa step huɗu kenan. So ɗaya daga cikin hanyar da wannan matsalar take wanzuwa ko take ƙara yaɗuwa a cikin al'umma shine waɗannan tsutsotsin idan misali aka samu a dabba ta je ta ci ƙwan tsutsan nan misali akan ciyawa ko kuma ƙwanta ya hau kan ruwa, aka samu gurɓataccen ruwa wanda ya ɓaci sanadiyar ƙwan tsutsan nan, wanda za mu bayani akan ta yaya ya zo nan wurin shi ma insha Allahu. So dabba ta sha ko ta zo ta ci ciyawa ko wani abincinta wanda ya gurɓata da wannan ƙwan tsutsar, so tsutsan nan za ta shiga cikin jikinta, za ta hayayyafa, ta hayayyafa za ta je mataki kusan na biyu, wato kamar 'yar jarirantakarta kenan, daga ƙwai ta ɗan zama kamar jaririya. So in ta je wannan matakin yawancin lokuta tana tsayawa a wannan matakin ne sai ta tafi jikin na uku, jikin wanda za ta yi wa illa, kamar misali mutum kenan. So idan ya kasance an yanka dabban nan, musamman tsutsar da nake bayani akai ita ce wacce take shiga cikin nama. An yanka dabban nan sai aka samu cewa akwai a naman, zaka ga kana kallon naman ɓangaren wajen zaka ga ya fita daban, zaka ga akwai alamun wani abu haka. Wani sukan ɗauka shi ma nama ne, amma in ka ga nama mai lafiya ya kamata ka san uniformly, wato ma'ana gaba ɗaya wajen kalan naman ɗaya ne. In kawai kana ganin nama, ka yanki nama, ka ga wani ɗan ɓangare a jikinsu ya fita daban da sauran wanda ya fi yawa, so akwai harsashen cewa wannan ɗaya ɓangaren mara kyau ne, kuma akwai yiwuwar irin wannan tsutsar ce, wannan ɗaya jarirantakar matakin nata ne. So idan mutum ya ci, so suna shiga cikin mutum sai su bi su shiga cikin lakarsa, su sama su shiga cikin ƙwaƙwalwa, so sai su haifar da illa. So dan akwai binciken da ya nuna cewa kusan a cikin kaso 3 na mutanen da suke fama da farfaɗiya, kashi 1 tsutsotsi ne suke sa wannan tsutsar ce. Wato a turanci ana kiran a matsalar shine neurocysticercosis. So kashi 1 a cikin kaso 3 na mutanen da suke fama da ciwon farfaɗiya wato epilepsy, so kaso 1 daga cikin ukun nan So kaga biyu ne ba wanda ba tsutsar ta kawo ba, to kaso ɗaya wannan tsutsa ce take a jawo shi. To kun ga abu ne da yake barazana da rayuwar mutane da lafiyarsu da rayuwa, wanda ya kamata mutane su fahimci wannan matsala don su kare kansu, su kare wasunsu daga faɗawa irin wannan matsala. So idan ta girma, tsutsar ta girma a cikin jiki kuma har ta zama babbata, wato matured ko adult form nata, to nan ne fa za ta fara sakin ƙwayaye ta shiga cikin hanji, kuma ƙwayayen nan su bi kashi ko su bi bayan gida. So idan aka yi bayan gida, so bayan gidan nan zai fito da wannan ƙwayayen. Kun gane? So idan ya fito da wannan ƙwayayen, so ta inda ƙwayayen kenan suke zama a cikin al'umma, ko su iska ta ɗauke su in bayan gidan ya bushe ya kai su wajen ruwa. Misali in inda aka je aka yi bayan gida kusa da hanyar ruwa ko kuma kusa da wajen ruwa, so idan aka yi, in dai har abin da ya bayan gidan yana ɗauke da irin wannan tsutsa, so wannan tsutsa za ta shiga cikin wannan ruwan, so ruwan zai gurɓata da irin wannan ƙwayaye na wannan tsutsa, wanda idan dabba ta zo ta sha, so za ta ƙara ɗauka, sai abin ya daɗa zama a kaman cycle ne. Haka zalika a karnuka, su ma idan suna samun wannan matakin wannan tsutsa, su kuma ta idan aka yanka dabban nan, watakila ko ta mutu ko aka yanke wannan wanda ake harsashen yana da matsalan nan, sai a cillar shi kawai, ko a ce a ba ni zan bawa karena ko zan bawa kuliyata ko magena. So idan ka ba su fa, wannan tsutsa za ta shiga cikin jikinsu ta rikida ta zama babba, ta yanda za su yi kashin a tsutsan nan ko kuma kashin ƙwan tsutsan nan, wanda shi ma zai ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma. To almuhimmi, me ya kamata? A wato a killace duk gaɓar ko duk ɓangaren da aka gani na nama daga jikin dabba da aka yanka da ake harsashen akwai matsala. So kar a ce za a bawa a karnuka. Ba kowane nama ne wanda yake da matsala za a ba karnuka ko za a ba maguna ba, don suna ɗaya daga cikin abin da suke taka muhimmiyar rawa, ko in ce dabbobin da suke taka muhimmiyar rawa wajen ƙara yawaitar wannan matsala a cikin al'umma. Saboda za ka samu cewa da an samu nama ba shi da kyau, an yanke shi, sai a ce a je a kai wa dabbobi, a je a kai wa karnuka, a kai wa maguna. So idan ka ba su fa, so wannan ciwon zai hayayyafa a cikin jikinsu, ya ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma ta hanyar me? Ta hanyar bayan gidansu. Idan suka yi bayan gida ko ina, tunda dabba ce ta je can ta tafi kawai ta saki bayan gidanta, ko kuma an yi an ɗebe takin an je an watsa shi ba a killace shi yadda ya kamata ba. So a nan indirectly kamar ana ƙara baza wannan illan ne a cikin al'umma. So me ya kamata mutane su yi? Na farko, tabbas a kula da lafiyar dabba, a tabbatar da duk dabbar da za a yanka a ci, so a tabbatar da lafiyarta. Idan aka yanka dabba, aka duba a cikin wani ɓangare ko sassa na jikin dabbar, aka ga wani wuri da ba a fahimce shi ba ko ake ganin alamar akwai matsala, so kar a ci wannan waje. A nemi a shawarar masana idan akwai a kusa, in kuma babu, a yanke wajen nan, a je a wato a properly disposing wurin nan, a je a kai shi inda ya dace, inda wata dabbar irin su maguna da karnuka ba za su tona su ci ba, ko kuma a yi haƙa a binne shi a waje ɗaya. So wannan ina ga shine hanya mafi sauƙi da ya kamata a kare kai daga faɗawa irin wannan illa. Saboda me? Idan ka je ka cillawa karnuka ko mage wannan sassa da ka yanke daga jikin dabban nan, so kaga mun yi bayani cewa wannan matsalar in tsutsa ce za ta hayayyafa, ta rikida, ta zama babba, yanda za ta fitar da ƙwayaye, ƙwayayen nan kuma za su fita ta cikin bayan gidan wannan dabbar. To nan kuma kaga ka daɗa yaɗa wannan ciwon, tunda ita dabbar nan tana tafiya kawai za ta yi bayan gidanta ne, in ya kama ta ta yi, zai bushe. Ƙwayayen nan suna da taurin rai, iska za ta iya ɗaukan su, bil'adama ya shaƙa, ko kuma su shiga hanyar ruwa, kamar yadda muka yi magana, idan a inda kashin ko bayan gidan yake kusa da hanyar ruwa ne da sauransu, ya shiga cikin ruwa, kun ga ruwan ya gurɓata, ko kuma ya hau can ya maƙale a kan ciyawa inda dabba za ta zo ta ci, ita ma in ta ci kaga an samu cycle na infection ɗin zai ci gaba daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. So almuhimmu, idan aka yi breaking chain na transmission, yanda wato ciwon yake yaɗuwa, wato tsutsa yanda take yaɗuwa, in aka yi breaking, wato ma'ana aka datse, ta ya za a datse ta? Idan an yanka dabba an ga alamun akwai wannan matsalar, sai a yanke wajen, sai a je a binne ko a sa shi inda an san waɗannan scavengers ɗin irin su karnukan nan ko magunan nan ba za su fita su je su ci ba. So amma in suka je suka ci, kun ga za su ci gaba da yaɗa. So in aka yi haka, kaga an datse wannan Yanda ciwon zai ci gaba da yaɗuwa. So ina ga yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci wannan, musamman ta yanda muka yi bayani cewa wannan ciwo yana saka farfaɗiya. Kawai sai ka ga mutum kawai ya kife, ko ba haka ba? An san da yanda farfaɗiya take. So yawancin lokuta yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo farfaɗiya a cikin al'umma. So ya kamata a mu fahimci wannan matsala don kare kai da 'yan uwa gaba ɗaya daga faɗawa cikin wannan matsala. Assalamu alaikum.